Sarakunan gargajiya daga sassa daban-daban na jamhuriyar Nijar na halartar wani taro game da yadda za a kwaɗaitawa mutanen ƙasar rage haihuwa. A jawabinsa ga mahalarta taron na haɗin gwiwa da Majalisar Ɗinkin Duniya, shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ya ce yawan haihuwa da mata ke yi shine babban dalilin da ke hana ƙasar samun ci gaba. To ko menene ra'ayinku game da wannan shiri na rage yawan haihuwa a jamhuriyar Nijar? Anya yawan haihuwa zai kasance babban dalilin hana samun ci gaba? Muna dakon ra'ayoyinku ta wannan lamba, +2349030002848. Sai mun ji daga gare ku.
A'a, wato a musulunci, kamar yadda ka tambaya, mu a wajenmu musulmi, Alkur'ani, wato yawanta iyali sai dai rahama, wato ba dai komawa baya ba. Wato yadda ba mu iya ƙayyade ma dabbobi wato iyali, mu ƙayyade ma raguna da tumaki da raƙuma iyali, haka ba a zai ƙayyade ma mutane ba, domin arzikin kowa yana wajen Allah. To in haka ne, ai mu ƙayyade ma shanu da raguna da tumakai, mu ƙayyade musu iyali. Saboda mu kanmu ba mu wadata ba, ina mun kai wadata da dabbobinmu? Ashe ba haka na ba. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. So da yawa Allah ya ce akwai dabba da ba ta yi aje abinci dan gobe. Kun taba ganin saniya ta hito da wajen kiyo ta rataye abinci ta ce wanga gobe na inda tashi in ci? Kun taba ganin shanu sun yi haka? Kun taba ganin raƙuma sun yi haka? Arzikin kowa yana wajen Allah. Wato in ka ga ka mutu, ka canye abincinka, ka shanye ruwanka, komi naka ya ƙare. Saboda hakan ga cewa yawanta iyali shi yake mai da Nijar baya, a'a, abin da ke mai da Nijar baya, ai kun sani matsayin ku shugabanni. Akwai mutane, 'yan ɗaiɗaikun mutane, ko mutum biyu ko uku an kamace cikin ku, sai a samu arzikin da Nijar za ta wadatuwa. Kenan ai rashin adalcin nan na, ai satattan ne, ai rashin wato adalci ne ga ƙasa, rashin tausayin talaka shi yake mai da ƙasa baya. Amma yawan aihuwa, manzo Allah ya ce ku yi aure ku ayayyawa, ina alfahari da ku, yawan ku tashin alkiyama. Saboda hakan ga kuma duk mutumin da Allah ya ce ya zaka duniya, wallahi sai ya zo. Duk halittar da Allah ce ta zo duniya, wallahi sai ta zo. Kai manzo Allah, manzon rahama ya ce ko bisa duci ka tsaye mani, wallahi in Allah ya ce ya yi shi mutum, sai ya zan mutum. Bisa dai duci ka tsaye mani, ka kama zakarinka ka bazga shi bisa duci, wallahi in mutum na, in dai shi mutum na wanda za a rayuwa da shi cikin duniya, ko ɗan iska na, ko mutumin banza na, ko mutumin ƙwarai na, wallahi sai ya zan mutum. Haka manzo Allah ya manzo rahama ya faɗi. Saboda haka ga mu a wajen mu masu riƙe da Alkur'ani, muna fahimta abin da a cikin littafin Allah, ba za mu yarda mu ci yawan mu ƙari yawan mu shi yake mai mu ƙasar mu baya. A'a, ai an sa abin da ke mai da ƙasa baya. Satattan ne, zaluncin nan ne, rashin adalci nan ne. Akwai 'yan ɗaiɗaikun mutane an kamace su, wallahi da wannan hanyoyi da kake gani ba a ce matsala hayya, kuɗin da ma sun kasata su dai an kamace shi kenan za a samu arziki. Kuma ai ba laifi ne, duk abin da kuka shi ina faɗa, na ji kun faɗe shi. Saboda hakan ga wato cewa yawanta iyali shina mai da ƙasa baya, a'a, wannan daga wajen Allah na. Shi Allah cewa ai Allahu ya alamu ma tahmilu kullu unsa wa ma tagidul arham wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu bi miqdar, alimul ghaibi wash shahadatil kabirul muta'al, sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Sai ce ko sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri Allah, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ba ta yiwa na Allah ya canza sai in mu mun ka canza. In mun ka zan mutanen kirki, za mu ganin kirki. In mun ka zan mutanen banza kuma, za mu ganin aikin banza. Saboda haka ka taɓa ganin kana samun naira 3,000 ka komo, ko ka samun alheri gashin Dubai kuma ka komo shi koma baya? Binciki kanka. Qul huwa min indi anfusikum, daga kanku ne dai. Haka Allah ya ce duk abin da ya same ku daga kanku ne, ku kun ka jawo. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Bai yiwa Allah ya canza ma sai kai in kai ka canza. Muddan kana nan na kirki, wayewa Allah ya canza ma. In ka kam canza, Allah sai ya canza. Wa in utum uduna, kuma in ka dawo ka zama mutumin kirki, shikenan sai Allah ya kuma ya dawo yana kulawa da kai yadda ya kamata. Saboda hakan ga wannan yawan aihuwa daban, komawa baya na ƙasa daban. Wato aihuwa daban, shi wata ƙaddara ce ta Allah wadda Allah ya ce sai ayi mutum na wanda Allah ya ce sai ya hito an gane a duniya, sawa'un ko a shi daɗi ne ko ba za a shi daɗi ne ba, sai dai ya zo. Shi wannan daban, komawa baya ga ƙasa shi kuma wannan daban.
Kenan a riƙa fahimtar Alkur'ani kuma a riƙa fahimtar malamai waɗanda za su gaya ma gaskiya domin tsiran ƙasar mu Nijar baki ɗaya. Wato shine rahama, wato wanda zai gaya ma gaskiya, wato kar ya ja ma hushin Allah. Domin manzon rahama yana cewa so da yawa kake yi ƴar kalma kana tsammanin ba wata abata ba, in ji manzon rahama, sai ta gangara da kai sai wutar jahannama. So da yawa kake yin wata ƴan magana kana tsammanin ba wata abata ba, in ji manzon rahama, sai ta gangara da kai kuma sai aljanna. Saboda hakan ga manzon Allah ya ce ai mutane sai an kaɗa su cikin wuta, ku riƙe halussanku. Shikenan sai sahabbai sun ce za mu riƙe abin da za mu magana. Ya ce ai duk wanda ka gani a cikin wuta, wato harshen shi ya kai shi. Duk wanda ka gani a wuta, harshen shi ya kai. Saboda hakan ga hadari ne magana da Allah ya ce kalla sanaktubu ma yaqulu. Duk magana da ka hodi in ta yi muni, Allah ma bai cewa mala'iku za shi rubuta, sai ce Allah ya ce mu za mu rubuta, za mu rubuta, za mu rubuta, za mu rubuta. To Ubangijin al'arshi ya ce za shi rubuta maganar ka, abin ya yi kyau bai yi kyau ba, sai tuba wa Allah, sai tuba wa Allah, sai tuba wa Allah. Wannan shine samun tsira kuma shine mafita. Wato ai duk ayyuka mala'iku suke rubutawa, amma ka ganin in kai lalan magana sai Allah ya ce a'a, mala'iku ba su za su rubuta ba, kalla ahir sanaktubu ma yaqulu, mu za mu rubuta, za mu rubuta duk abin da yake faɗa, muna gani kuma za mu rubuta. To ya Allah ya ce za ki rubuta, ko duk wanda ya kai ma matsayi ce za shi rubuta magana kai aji, ai kuma kaga shikenan, muddin kuma ka zalunce shi ba bisa gaskiya ba. To Allah in kai lalan magana sai ce Allah kalla sanaktubu ma yaqulu, za mu rubuta abin da yake faɗa, za mu rubuta mu aje. Ka kenan akwai alamun hushi-hushi, wani nau'i na hushin Allah yana sai ya samu akan mutum. A tuban ma Allah, babu kyawu irin wannan magana. Kowane irin mutum, duk wanda za ka ga ya mutu, illa hatta stakmala rizqa, sai ya cika arzikin shi, ya shanye abunsa, ya canye abun da zai ci, taki na kafa ya ƙare. Wanda ke kula da mala'ikan da ke kula da tahiyar ta kafa sai ya rubuta ce ina ban kwana da kai, in dai a daga kafa na a aza bakin fuwaki da zaka yi duniya adadin ta an ƙare shi, sai shi tahiya ta. Mala'ikan da yake tabawa da hannu shi ma ya zaka ya ce taɓin da kake a duniya an ƙare, in dai hannu na ya taɓa an ƙare taɓa, shi ma ya ce shi na ban kwana da kai, ya tahiya ta. Mala'ikan da ke kula da abinci ya ce abincin da zaka ci ka ƙare, ko tan nawa na zaka ci na shinkafa ka ce eh an shekar iza ma sai dai ta hito, shi na ban kwana da kai, ya tahiya ta. Mai shan ruwa ya zaka ya ce in dai a shana ka ƙare, babu wani ji ko wani abin da zaka sha ko an zuba ma sai ya dawo, saboda haka shi na ban kwana da kai, ya tahiya ta. Yanna mai kula da magana shi zaka ya ce maka ni na ke kula da adadin magana da zaka yi na duniya, ina ban kwana da kai, in dai sunan magana na ka ƙare, sai dai ishara da hannu da motsin da zaka yi, ina ban kwana da kai, na tahiyata. Haka za su tema sai mala'ika na ƙarshe ya zo, shine mala'ikan mutuwa, shi kenan sai ya karɓi ran mutu ya tahi. Haka ma wajen arzikin mutum, haka ma rayuwar mutum, haka wanda Allah ya ce ya zaka duniya shi ma sai ya zo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.